Littafin Girman Zalmalulu kashi na 9. Nan dai Hali Baby ta ci gaba da sarrafa Halimatu, sai da ta yi mai isarta ta kama kan nonuwanta tana faman murzawa. Halimatu ko ya lumshe baki take tana lumshe idanuwa tana, "Kai ƙawata, ƙawata, wannan irin daɗi ƙawata, wallahi ƙawata kina da daɗi sosai, ƙawata kin iya sa mutum a nishaɗi. Kin san wani abu ne? Wallahi tsawon kwana 4 kenan ko 5 gaba ɗaya na rasa me yake min daɗi a cikin duniyar nan. Amma kina zuwa yanzu minti 30 zuwa 20 gaba ɗaya kin cire ni a wannan halin da nake ciki na ƙunci. Kin sa ni a cikin farin ciki." Ta ce, "Haba ƙawata, wannan ai sirrin duka naki ne." Ta ce, "A'a wallahi wannan sirrin ki ne ƙawata. Yanzu kin san me? Wallahi ina cikin farin ciki sosai na gaya miki." Nan dai Hali Baby ta ce, "Ƙawata kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a sai kin faɗa." Ta ce, "Wallahi na gaya miki wani blue film na gani. Mace da mace na gaya miki, ɗayan ta ɗauki bura irin wannan zalmalolin nan na roba ta sa ma ɗayan a gindinta. Wallahi na gaya miki abun ya burge ni. Gaskiya ƙawata ina so ni ma mu gwada yanzu mu kalla yadda abu yake." Ta ce, To kina da hoton abun ne?" Ta ce, "Ina da shi irin wannan ai kin gan shi?" Ta buɗe jakan ta ciro wani ƙaton zalmalolo. Ta ce, "Kai ƙawata kamar kin shina, wallahi dama ina so ni ma in gwada abun nan." Nan Hali Baby ta ɗauki zalmalolon mutum-mutumin nan ta ɗan sokawa Halimatu a cikin ko in ce a ƙasan ɗan kaciyanta, a ƙasan ɗan dabinonta ta soka mata ta ce, "Ha ha ƙawata, ha ƙawata daɗi, ha ƙawata daɗi. Kai wato ƙawata abun nan akwai daɗi ƙawata. Wallahi ƙawata akwai daɗi na gaya miki ƙawata kin ji wani daɗi kuwa. Yanzu ƙawata kin san wani abu ne? Ki sassoka mini nan da minti 10 zuwa 15 zuwa 20 ko in ce awa ɗaya kafin nan ke ma sai in karɓa in soka miki. Kin ji daɗi kuwa ƙawata?" Ta ce, "Allah." Ta ce, "Wallahi na gaya miki." Nan fa Halimatu ta ci gaba da ware cinyoyinta tantsa tantsa. Ita ko Hali Baby ta ci gaba da soka mata zalmalolin roba. Aiko wani daɗi take ji yana wani ziyartanta. Nan fa ta rasa wani irin duniya take ji ta ce, "Kai ƙawata, wai a hakan ma fa kenan fa. Kin san ƙawata ni fa ban damu da namiji ba. Na fi gane mace. Wai dama haka maza suke da daɗi kenan. Kina ga ƙawata wannan fa na roba ne fa. Amma wani daɗi da na ji yana wani ziyartar ƙwaƙwalwa na. Kai gaskiya ne ƙawata wallahi na gaya miki daɗi fa iya daɗi. Kai kai ƙawata, kai kai ƙawata kin ji daɗi kuwa? Wallahi ƙawata ke ma zo in miki ki ji." Halimatu ta karɓa ta zo za ta soka ma Hali Baby. Hali Baby ita ma ta wani ware cinyoyinta ta kulle idon da ta ce, "To samin na ji kalansa." Aiko Halimatu ta soka ma Hali Baby. Hali Baby duba da dai ta san tana jin irin na maza na zahiri ba na roba roba ba. Bata ji wani daɗi ya wani kai mata karo ba. Ta ce, "Kai ƙawata babu laifi gaskiya babu laifi. Amma gaskiya kin san me ƙawata? Shawara kyauta zan baki. Ya kamata ƙawata ki samu wani namijin ke ma ya dinga ƙaiƙaya miki saboda wallahi na gaya miki zalmalolin mazan nan ba ƙaramin daɗi yake da shi ba wallahi. Tun ba ki samu mai ƙaton zalmalolo ba wallahi ƙawata idan ya soka miki a cikin farjinki a ƙasan ɗan dabinon ki nan ya soka miki ƙawata wallahi wani daɗi da zaki ji ya ziyarce ki. Haba ƙawata ai wallahi ba a magana." Ta ce, "Allah ƙawata." Ce, "Wallahi na gaya miki." Ta ce, "Aiko babu damuwa. Akwai wani abokin yayana mai suna Yusuf. Gaskiya dama ya jima yana burge ni wallahi. Ina ga zan kira shi a waya wani lokaci mu haɗu da shi kawai gaskiya domin ya ƙaiƙaya min." Ta ce, "To shikenan." Nan ba suka yi mai isar su kafin nan suka yi je suka yi wanka suka shirya. Halimatu ta ce, "To shikenan ni zan wuce sai an jima." Ta ce, "Yawa ƙawata na gode sai an jima." Wannan kenan. Gefen Yusuf kuwa da mominsa wato matan mahaifinsa tana ɗaki ta kunna kallo tana yi. Ta ji sallama.
Ta ji sallama ɗauke a bakin Yusuf. Aiko bata tsaya ya ƙarasa isowa ɗakin ba. Ta tashi ta yi zur ta miƙe tsaye. Aiko tana ta kallonsa, shi ma yana kallon ta. Ta ce, "Haba Yusuf, sai ka ce wanda kai baƙo ne a gidan, ƙariso mana." Yusuf bai yi wata wata ba domin shi ma a hannu yake. Wannan ma shine dalilin zuwansa ma kenan. Ya ce, "A'a momi, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau nake wallahi. Ya aiki?" Ta ce, "Aiki alhamdulillah, mun gode Allah." Yusuf ya fara ƙaiƙaye ƙeyansa ya ce, "Wato momi dama." Ta ce, "Dama me?" Ya ce, "Wallahi momi, dama kuɗi nake so 100,000, ina so dan canja wayana domin wayana ɗazun ya faɗi a hannuna ya tsage, ina so in ba da shi na yi ƙari a bani waya mai kyau." Ta ce, "To shikenan, dan baka 200,000 ma, amma ka san me, ina da sharaɗi na." Ya ce, "Momi, me sharaɗin ki?" Ta ce, Ina so ka ƙaiƙaya mini inda ke min ƙaiƙayi kafin nan ba ka tafi." Ya ce, "To Hajiya, da kin bani ai na je na uzuri na dawo, kin ga sai na miki, ai na miki alƙawari." Ta ce, "A'a, ai wallahi ba zan iya bari gaskiya ya ka dawo ba, dan dama yanzu kenan nake buƙata in na gama kallon nan in tashi in je in same ka mu yi wadda za mu yi." Ya ce, "To shikenan, amma dai ba zan jima ba, zan wuce minti 10 ba." Ta ce, "Eh, na yarda." Nan da momi ta kamo hannun Yusuf ta ajiye sa akan cinyanta, ta rungume sa, wani sanyi ta ji ya ziyarce ta. Shi ko Yusuf me kuwa zai yi banda manna bakinsa da na mominsa, wato matar mahaifinsa, yana mata wani salon tsotso. Ita ma kuwa ta ci gaba da mayar masa da martanin tsotsonsa. Aiko sun lula duniyan tsotso, tsotson baki. Ai kuwa ta kasa haƙuri ta ce, "Yusuf, ya kamata gaskiya mu tashi mu shiga ciki saboda wallahi a nan inda ba zan zake sosai ba." Nan fa momi ta ce, "To gaskiya ni da ka ɗauke ni cak, saboda gaskiya ni ƙafana ba zan iya tafiya yanzu ba saboda gaba ɗaya jikina ya mutu." Nan da Yusuf bai yi wata wata ba ya ɗauki momi, wato matar mahaifinsa, cat. Da yake ba wani girma take da shi ba, kuma haka zalika shekarunta ba wani yawa yake da shi ba, in ba ku manta ba na taɓa gaya muku shekarunta. Ya ɗauke ta cakaf, babu inda ya dire ta sai akan gadonta, wato gadon mahaifinsa, ya kwantar da ita. A nan ya kwantar da momi ya miƙar da ita. Babu abun da yake kallo illa dukiyan fulaninta, wato na shanunta, sun tsaya cat, sun tsaya cat a cikin riga. Babu abun da yake lissafi illa wai yanzu wannan mallakinsa ne. Ga shi dai matar mahaifinsa ne, amma kuma ta dawo mallakinsa saboda mahaifinsa baya zama. In ya tafiya zai iya wata 3, wata 4, wata 5 ma kafin nan ya waiwaito gida. Nan fa Yusuf ya samu sakewa, ya ci gaba da tafiyan tsutsa a kan ruwan cikin momin nasa. Yana tafiyan tsutsa a kan ruwan cikin nata wanda ya shafe da bayanta tamkar bata da wani ciki. Haka ya ci gaba da shafawa, yana shafawa, yana shafawa kamar wanda yake shirin shafa mata mayi. Aiko momi bata ankara ba sai jin hannun Yusuf ta yi akan cibiyanta. Wani daɗi ta ji mara misaltuwa, tana cikin wani yanayi. Nan ko Yusuf bai yi wata wata ba ya sa bakinsa akan cibiyarta yana ta faman lashe cibiyarta. Wani daɗi yake ji gaba ɗaya ya rasa ina da ya sa kansa. Gaskiya momi tana da ni'ima sosai. Momi tana da ni'ima. Momi ta haɗu. Ga wani ƙamshi da yake tashi a jikinta. Wannan ƙanshin turaren ya rasa ma wanne zai kira a ciki guda ɗaya, saboda turare ne sun fi kala 10, kowanne kuma tashi yake a jikin momin nasa. Nan ya ci gaba da shafa mata cikinta, yana shafa cibiyanta, yana gogawa, yana gogawa, yana shafawa, yana yin tafiyan tsutsa. A nan ko ya yi nasarar raba momi da kayan jikinta, daga ita sai momi.
Daga ita sai mominta, wato ya mata zindir haifuwar uwarta. Shi ko abun da yake jikinsa iya boxer ne kawai, babu dogon wando. Abun da ya rage kenan a jikinsa. Nan ya yi tsalle ya ɗale kan gado ya faɗa kan mominsa, wato matar mahaifinsa, ya ja bargo suka lulluɓu. Nan fa salo ya sauya, abubuwa suka kankama, labari ya sauya. Momi kam ba abun da take yi illa sambatu. Dan Allah, dan Allah Yusuf ka sa min, wallahi ina buƙata ka saka min. Ya ce ba yanzu ba, ke dai ki sha tukunna kafin na saka miki. Ta ce to shikenan. Nan Hajiya ta yi ƙasa, Abdul, nan Hajiya ta yi ƙasa. Shi ko ya yi sama, ya saita mata bakinta da zalmalulunsa. Ta cika bakinta da zalmalulunsa tana faman tsotsa. Ta ce kai Yusuf, wallahi Yusuf kana da daɗi wallahi Yusuf, Yusuf. Ya ce Hajiya don Allah wannan zalmalulun nawa naki ne, don Allah ki cinye shi duka, ki cinye shi duka Hajiya, don Allah Hajiya ki cinye shi duka. Na Hajiya, Hajiya zalmalulu na, zalmalulu na ki cinye shi duka Hajiya. Ha ha. Nan dai Hajiya ta ci gaba da tsotson zalmalulun Yusuf. Ta tsotsa iya tsotsa sai da ta yi mai isarta kafin nan ta ji ta fara dawowa hayyacinta. Yusuf ya ce to shikenan momi, ina ga ai hakan ya kamata a ce ki bani kuɗin nan tafi domin in je in canja wayan nan. Ta ce habawa Yusuf, me muka fara, ko rabi mun yi ne? Ya ce haba Hajiya don Allah. Ta ce a'a don Allah ni dai ki yi haƙuri don Allah. Ta ce to shikenan na ji za ka tafi, amma yanzu ka san wani abu ne? Ina so ka sa hannunka a ƙasa na domin ka ji wani ruwa da yake zuba. Ina so gaba ɗaya ka tsotse min shi, ka shanye min shi tas kafin nan ka tafi. Ya ce kai Hajiya. Ta ce don Allah. Ya ce to shikenan ba damuwa. Nan fa Yusuf ya sa bakinsa a ƙasan dabinon Hajiya yana tsotson wani ruwa da yake zubowa. Haka da Yusuf ya ci gaba da tsotson ruwan gindin Hajiya, yana tsotsa, yana tanɗewa, yana shanyewa, yana lashewa, sai da ya shanye tas ya ce to Hajiya na gama. Ta ce saura ɗaya zuwa biyu. Ya ce kai Hajiya ni fa wallahi sauri nake yi kuma kin min alƙawari. Ta ce na ɗan baka wallahi, me a ciki, haba kai fa nawa ne fa. Ta ce to shikenan na ji, ina jin ka, ina jin ki, yanzu kuma me ya rage? Ta ce so nake ka ɗan tsotsa min kan nonuwa na, wallahi suna min wani ciwo da ƙaiƙayi. Ya ce to shikenan. Bai wata wata ba ya sa kansa akan nononta, hannunsa ɗaya na kan nononta, ɗaya kuma na bakinsa. Wannan yana tsotsa, wannan yana murzawa, wannan yana tsotsa, wannan yana murzawa. Hajiya sai wani banƙare banƙare take, tana ta banƙaro ma Yusuf ƙirjinta. Ha ha, ta manna masa ƙirjinta da ƙirjinsa, ta wani manna, wani laushi ne ya ji ya ziyarci ƙirjinsa kamar wanda kar ma ya sake ta. Shi ma ƙara jawo Hajiya ya kamo bayanta ya manna da ƙirjinsa. Nonuwanta nan kuwa sun yi touching na ƙirjinsa. Wani laushi ya ji ya ziyarce sa, ya ƙara riƙe ta gamgam. Yana ta Hajiya, Hajiya, Hajiya. Shi dai kansa ya rasa menene dalilin da ya sa ma ya riƙe Hajiya haka ya kasa sake ta. Ai ko bai ankara ba. Yana kallon ƙirjinsa sai ya kalla gaba ɗaya dukiyar shanun Hajiya sun wani lotsewa, wani laushi ne ya ji ya ziyarce sa. Ai ko bai wata wata ba ya ƙara sa hannunsa ya ci gaba da latsa su, yana latsa su. Wato nonuwan Hajiya sun yi laushi iya laushi, sun yi laushi tamkar garin rogo ko in ce fulawa. Sun yi laushi iya laushi, laushin da ba a cewa komai. Kai gaskiya ne Hajiya. Hajiya wannan irin laushin nonuwan naki, kai gaskiya Hajiya. Allah ya yi halitta a nan. Ya ce to shikenan Hajiya, yanzu zan iya tafiya? Ta ce to shikenan na ji na gode. Amma fa in ka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya gaskiya, saboda gaskiya ba wani gamsuwa ne har can ba. Ya ce shikenan na ji Hajiya ba damuwa. To Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.
Kar ku manta fa, akwai patient ɗin Abdul a asibiti wanda ya barta. Sannan kuma akwai budurwansa, wato Baby Zainab, a gida, ita ma ya barta. Sannan kuma Halimatu, wato ƙawan Hali Baby, tana so ta kira Yusuf domin ya zo shi ita ma ya ƙaiƙaya mata. To, cakwakiya dai cakwakiya bata ƙare ba, amma ni ɗin dai a nan zan dakata. Na gode. Ga wanda kuma yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp domin ya samu littafin romance masu daɗin gaske da kuma 6, ga namba na kamar haka: 070 36 08 0130. Na gode sosai.